Wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ko haka Allah ya faɗa a cikin suratu Al-Furqan. Allah ya ce kafirai, ga yama kafirai duk abin da suka kawo maka sai mun zo maka da littafi da yafi kowanne kyau kuma yafi kyau wajen tafsiri. Kaga nan Allah ya ambaci tafsiri a Qur'ani karara. Sai ka tambaye shi, kai malam, ina ne Allah ya ambaci maulidi a Qur'ani? Tunda kai magana kan tafsiri ne, to gashi Allah ce wa ahsana tafsira. Ko ina ne Allah ya ambaci maulidi a Qur'ani? Ɗaya kenan.
Daidai yake da abin da muke gaya muku cewa yanzu misali dan ka ce an ce tafsira, tafsiri ya zo alqur'ani, daidai fa yake da zo ce maka wa allahu istaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an ghadaqa. Wa allahu istaqamu, da za ku daidaita ala tariqati, akan dariqa, sai in ce maka kaga Allah ya ambaci dariqa alqur'ani, kai kuma kawo min yanda Allah ya ambaci wahabiyanci da idalanci da kin annabi da salafiyanci. Zaka iya kawowa? Kaga ba za ka kawo ba. Kuma in na gaya maka wannan aya wa Allah istaqamu ala dariqati, na ce maka dariqa Allah yake nufi, zaka yadda? Kaga ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba. To don me yasa zaka zo ka ce wai wala tunaka bi mathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira yana nufin tafsirin alqur'ani?
Na biyu, akwai sahabbai waɗanda sun shahara wajen tafsiri irin su Ibn Abbas, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Annabi kuma shi ke musu ma tafsirin Qur'ani in baka sani ba. An gane? Kuma watan Ramadan shine watan tafsirin, domin mala'ika Jibril yakan sauko ya koya ma annabi Qur'ani. Kuma koya masa ai ba karatu ba ne, ce ga abin da Allah ta'ala me ma'anar tafsiri. Saboda tafsiri yana da asali. Ba ma mai wannan magana sai wanda bai fahimci ma inda musulunci ya dosa ba. Kawai an rutsa shi ya rasa abin da zai ce, sai kamo can ya kamo nan. To ita kuma ƙarya fure take ba ta yaya. Amma ga ya mana maulidi, annabi ya yi shekara bai yi ba. Annabi ya shekara 23 bai yi ba. Sai na Abubakar ya shekara 2 da wata 3 da kwana 10 bai yi ba, kenan baya son annabi. Sai na Umar ya yi, bai yi ba. Usman ya zo, bai yi ba. Ali bai yi ba. A taƙaice, in ji al'imamu Suyuti, ba a kirkiro maulidi ba sai bayan shekara 400 da annabi ya bar duniya. Kuma asali ma sun yi ne saboda kwaikwayon Kirista. Saboda haka masu yi, ku je ku ci gaba da maulidin, ku ci kuɗi, ku samu kuɗi a ci nama, magana ta ƙare. Amma ba ku da dalili ku ce wai to wai shikenan tafsiri. Tafsiri na da asali a Qur'ani. Kawo min asalin kai abin da kake na biɗa. Ai kamar misali da na taɓa faɗa ne wata ran a New York, nake a New York na taɓa faɗa nake cewa hatta fidda'u, sai da yawa yan biɗa suka rikice, fidda'u, saboda ba kwa karatu to.
Wai ba wahabiye ne fa yake cewa dariƙa wai sai suka ruɗe saboda ba kwa karatu. Ba wahabiye kai ne zaka gaya mana baka karatu, wanda ba wani malamin ka tun daga kansu Abubakar Gumi face da malamanmu da komai da iliminmu suke gadara. Yau ba wahabiye shine yake cewa dan ɗariƙa saboda baka karatu. Abin mamaki kuma gashi sai ya zamana shi ya bata a cikin rububi, ya jawo aya wai yana faɗan faɗin Allah tabaraka ta'ala da cikin suratul Furqan, wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Wai wannan aya ita ce yake ba da hujja cewa ai ga tafsiri Allah ya ambace shi alqur'ani. Mala'ika Jibrilu ma yakan zo wajen manzo Allah da azumi, yakan zo yudarisuhul Qur'an, yana mudarasan alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kaga ya gwada maka ana yin tafsiri. Abu ne mai sauƙi, tambaya ce mai sauƙi. Idan ana yin tafsiri kamar yadda ka faɗa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye majaki bakin manzo Allah kamar yadda ake ja maka baki? A wani lokaci manzo Allah ya zauna a cikin masallacin Madina sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam? Ya zauna, annabi Muhammadu ya zauna, aka samu Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Uthman ko Sayyidina Ali suka ja masa baki, ko ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah suka ja wa manzo Allah baki? Yaushe aka yi haka? Ina gurin yake da wannan katobarar da zaka jawo wannan ayar kawai ka ce wai wannan ayar tana gwada tafsiri, irin tafsirin da kai kake yi yau? An rutsa ka, ka kasa ba da hujja, sannan kuma kana kai maulidi hari. Shin wannan tafsirin malam da Allah ya faɗa wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira tana nufin irin tafsirin da ku kuke yi da azumi da mu muke yi, a zauna ga majabaki ga kaza ana fassara alqur'ani, irin wannan tafsirin ne shine a cikin wannan ayar? Abinda ayan nan take nufi, kafiran Makka sukan zo su faɗi wasu maganganu da sunan wasu misalai da wasu kwatance-kwatance da sunan suna kwaikwayon abin da manzo Allah yake yi. Sai Allah ya ce idan sun faɗi wani abu sai mun kawo abin da ya fi nasu bayyana.
Kaga Allah ne tabaraka ta'ala, wahayin da Allah yake wa manzon Allah, Allah yana faɗan wahayi ne, bayani na Alƙur'ani, ayoyinsa a bayyana suke, shine ma'anan tafsiran ɗin. Kai kuma kana cewa wannan tafsirin ya zo Alƙur'ani. A ina ne aka ce wala yatunaka bi mathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira? Ka zauna da watan Ramadana ka tara jama'a ka dinga fassara musu Alƙur'ani, shine fassara wannan aya. Duk malaman tafsiri ba wanda ya fassara wannan. Al-Imamu Dabari ga abin da ya ce: yaqulu ta'ala dhikruhu wala ya'tika ya Muhammad ha'ula'il mushrikuna bi mathalin yadribunahu. Ya Rasulallahi, waɗannan mushrikai ba za su zo maka da wani misali da za su dinga buga maka ba, illa ji'inaka, face sai mun zo maka minal haqqi, da wani zance na gaskiya, bima nubtilu bihi ma ja'u bihi, na yanda za mu ɓata abin da suka kawo maka, wa ahsana minhu tafsira, maganan mu sai ya fi maganan su bayyana da bayani. Ka ji ba abin da ayat take nufi. Gashi wannan wa ya faɗi wannan? Al-Imamu Dabari, shaykhul mufassirina, shaykhul mufassirina shi ya faɗi wannan. Kai kuma ka zo kana kafa hujja da wannan ayar da cewa wai wannan ayar tana gwada tafsiri da azumi. Me yasa ba za a ji tsoron Allah ba? Kana cewa wasu wai a jahilai ba su yi karatu ba, kuma gashi kai ne ba kai karatun ba, gashi kai ne ba kai karatun ba.
Idan wani ce ai tafsiri ma bid'a ne, sai mu ce to nan akwai abu guda biyu, ku ji ni da kyau, ku ji ni da kyau. Abubuwa guda biyu. Yanzu kai ka yarda ashe maulidi bid'a ne, ya yarda, tun da gashi ya ce eh to ai gashi ma tafsiri bid'a ne kenan, ya yarda tafsiri wato maulidi bid'a ne, har ma yana ƙoƙari ya kare bid'a domin gashi kowa kuna yin bid'a ne. To nan kaga akwai abu guda biyu. Nan mun yadda maulidi bid'a ne, shi ma yadda bid'a ne, kaga mutum biyu kenan. Tafsiri ba mai da bid'a ba ne, shi ya ɗauka. A shi kaga two against one, a duniyar hankali maganarsa ta faɗi ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, mecece bid'a? Bid'a duk abin da aka kirkiro bayan manzon Allah ya bar duniya, wanda abin ba shi da asali cikin addini, me yi yana ganin ibada yake yi, inda zaka ce ba ni hujja, ba zai iya baka ba. Shi yasa manzon Allah ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min farad, duk wanda ya kirkiri abin da dacen babu shi, to an maida mai. To sai ka ɗauki misali tafsiri. Shin fassara Qur'ani ba shi da asali? Tunda akan tafsiri aka yi magana. Wala yatunaka bi mathalin illa
To, yan uwa, kun ji batun wannan bawan Allah da yake faɗa, abin tausayi, abin dariya, wallahi abin tausayi, abin dariya. Maulidi, ai maulidi bidi'a ne. An zo wato in ka zo ka ce maulidi ka yadda, tunda ka ce tafsiri ma ai bidi'a ne, ma'ana ka yadda maulidi bidi'a ne. Sai yasa dan haka mu ma mun yadda, su ma sun yadda maulidi bidi'a ne, mun yadda maulidi bidi'a faɗansa. Dan haka kaga ya zama to two against one. Wannan irin lissafi ne. Ai akwai abin da ko da yake ba ku karanta ilimin da yake sa hankali ya daidaita, ma'aunin hankali, mantiq, ba ku karanta mantiq, duk an haramta muku. Sai sa ko magana za ku yi, sai ku yi magana abin dariya. Nahawu yana gyara harce kamar yadda ilimin mantiq yana gyara ƙwaƙwalwa. Da malam ya san ilimin mantiq, zai karanta abin da suke ce mai fardul muhali laysa bi muhal, amma bai san wannan ba, bai san wannan ba. Da haka sai yake neman yi wani irin kwatance a kwaba, a kwaba, wanda kwatancen misali in ma an ce ga waɗanda daga cikin wanda suka yadda da maulidi suka tafi maulidi bidi'a ne, to sun tafi a maulidi bidi'a, wace irin bidi'a? Irin fahimta da kai kai wa bidi'a, ko kuma suna da wata fahimta daban da suka yi bidi'a? Wannan abu na ɗaya kenan. Kaga ya kamata malam ya daidaita kwakwalwansa a nan gurin. Kwatancen da ya bai ba, ba haka ake kwatance ba. Sannan kuma akwai wanda ba su ɗauki maulidi bidi'a ba ne, sun ɗauki maulidi a mazaunin sunnar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma suna da hujjoji da suka dogara da shi. Sannan kai yanzu da tafsirin da ka tashi bayarwa aka nemi ka ba da hujja, wannan ayar da ka jawo, wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira, wannan mafhumin ka ne ko mandukin ayan? Ba mandukin ayan ba ne, mafhumin ka ne. Cewa dan an kira kalman tafsir maulidi bai zuwa Alqur'ani ba, wannan shi yake gwada me? Kaga wannan akwai rashin fahimta a ciki. Tsakani da Allah ayi haƙuri, Allah shiga fatta malam. Wannan abun akwai khalt. Dan Allah, dan Allah, ku dinga tausaya wa kanku. Wani magana in kun yi abin dariya, abin dariya. In dai malamai, malaman salafiya za su kasance haka, Tsakani da Allah, to me tsammanin ka da jahilan cikin su? Sannan kuma cewa wai Al'imamu Suyudi ya ce maulidi ma ai biɗa ne sai bayan shekara kaza ya zo. Al'imamu Suyudi yana maganan maulidi ne ko yana maganan bikin maulidi? Ka bambanci. Yana magana biki lokacin maulidi shi yake magana, ya ce biɗa ne mai kyau, ba maulidi ba. Yana magana bikin maulidi, amma maulidi gundarinsa yana da asali mana. Manzo Allah ya yi, ya manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala, annabi ne ya gaya mana cikin hadisin Muslim ko, wasu ila an yawmil ithnaini, an tambayi manzo Allah game da azumin ranar Litinin. Ƙala, manzo Allah ya ce, zaka yawmun wulittu fihi, a wannan rana ne aka haife ni. Gashi wulittu, kalmar maulidin. Dan me kake azumi ya Rasulullah? Ya ce saboda maulidina, a wannan ranar aka haife ni. Kace kuma annabi bai yi ba. Kaga a nan maganar da kullum muke faɗa, sai muka ce muku sai dai ku ce kaifiya ne ku kuke da jayayya a kai. To kaifiyan za ku zo, me yasa ku ba kwa yin azumin, me yasa ku ba kwa yi yanda annabi? Sai mu ce maka a'a, an samu sahabbai su ma sun yi maulidin annabi, sun yi murna da samuwan annabi, ba kuma ta hanyar azumi ba.